Jam'iyyar NNPP a Najeriya ta yi tsokaci game da raɗe-raɗin cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf zai iya barin cikinta zuwa APC. NNPP ta ce za ta tsallake rikicin siyasa a Kano duk da jita-jitar cewa gwamna na shirin sauya sheƙa zuwa APC. Shugabancin NNPP na ƙasa ya rushe dukkan tsare-tsaren jam'iyyar a Kano daga matakin jiha zuwa gunduma. Sakataren yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar NNPP, Ladipo Johnson, ya magantu kan rigimar siyasa da ta kunno kai a Kano. Johnson ya bayyana cewa jam'iyyar za ta iya tsallake rikicin da ke addabarta a jihar duk da raɗe-raɗin cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf na shirin sauya sheƙa. NNPP ta yi magana kan rikicin siyasar Kano. Da yake magana a wata hira da Arise News, Johnson ya ce matakin an ɗauke shi ne domin dawo da doka da oda tare da kare kundin tsarin mulkin jam'iyyar. Johnson ya ce rushe dukkan tsare-tsaren jam'iyyar a Kano daga matakin jiha zuwa ƙananan hukumomi da mazaɓu ba zai kawo ƙarshen NNPP ba, ko da kuwa gwamnan ya yanke shawarar ficewa daga jam'iyyar. Rahoton ya ce rikicin siyasar ya kunno kai ne tsakanin jagoran NNPP na ƙasa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano, da kuma Gwamna Abba Kabir Yusuf, sakamakon jita-jitar komawar gwamnan zuwa jam'iyyar APC mai mulki a ƙasa. Kwankwaso ya nuna adawa da wannan mataki, lamarin da ya ƙara rura wutar rikicin cikin jam'iyyar. A sakamakon haka, kwamitin gudanarwa na ƙasa NWC na NNPP ya yanke shawarar rushe shugabancin jam'iyyar a Kano gaba ɗaya. Ya ce, "Mun yarda kuma mun san cewa za mu tsira ko me ya faru. Abin takaici, mun samu matsala a jihar Kano." Musabbabin rikicin NNPP a jihar Kano. Johnson ya bayyana cewa rikicin ya fara ne lokacin da wasu mambobin jam'iyyar suka yi yunƙurin dakatarwa ko tsige shugaban jam'iyyar na jiha ta hanyoyin da ba su dace da kundin tsarin mulki ba. A cewarsa, kundin tsarin mulkin NNPP bai yarda a tsige shugaba a matakin jiha daga mazaɓarsa ba, don haka shugabancin ƙasa ya tsoma baki domin gyara kurakuran da aka yi. Ladipo ya ƙara da cewa shugabancin ya ga dacewar rushe dukkan tsare-tsaren jam'iyyar a Kano domin samar da kwanciyar hankali. Dangane da fargabar cewa wannan mataki zai hanzarta sauya sheƙar Gwamna Yusuf zuwa APC, Johnson ya ce bai yarda da hakan ba. Ya bayyana cewa ɗaya daga cikin manyan hadiman gwamnan ya taɓa cewa gwamnan da Kwankwaso za su koma APC tare, amma jagoran ya musanta hakan.